Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan video ɗin is just a reminder akan abubuwa da yake faruwa na yau da gobe. Wato tunatarwa ne. Matarsa ta kira sa, sun gama waya, bai fi sakan 30 sai ta ƙara kiransa. So sai ya duba, sai ya ga wayar matarsa ce, ta ce, "To ai yanzu na gama waya da ita, da ta yi haƙuri ma nan da 'yan mintoci kaɗan na ma iso gida." Wayan ta tsinke, ta ƙara kira, ya sake dubawa ya ga, ya ce, "Kai, wannan dai menene? Yanzu fa muka gama waya, ai yanzun nan ma zan isa gida." Unfortunate, ashe wannan wayar ta ƙarshe ce. Da a ce Allah ya ƙaddari ya ɗauki wayar, bai ce ai ina hanya zan isa gida ba, to da mai afkuwa bai afku ba. What happened? Bayan sun gama waya da matarsa, yana tuƙi ne ta kira shi, kiran farko kenan, ya ta ce mishi, "Da Allah in zaka dawo ka sai min kaza da kaza." Ya ce to. Sai ya wurgar da wayan a gefen kujeran fasinja, da yake yana driving ne. Kamar yadda na ce, ko second 30 ba a yi ba, sai ya ji wayan tana ringing. Yana dubawa sai ya ga ita ce, sai ya ce, "Kai, wannan dai fitinanniya ce," misali. Kawai sai ya ajiye waya ɗin. So da a ce ya ɗauka lokacin da ta kira, to da ƙila abin da ya faru bai faru ba. Wani zai ce, "Ya kake ta maimaitawa?" Ai yana stressing nake, ina jawo hankalinmu ne a kai. Suna gama wayan nan na farko, sai ta ji kururuwa, ihu a neighborhood. Ta ɗan ɗaga labule, da yake da dare ne, sai ta ji kawai harbi ta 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 ta. Ashe 'yan fashi ne suka kawo ma anguwan farmaki. Tana so ta gaya ma mijinta ne, "Kai, kar ka ƙaraso, a nemi taimako, ga 'yan fashi nan sun shigo anguwa." Wannan shine dalilin kiran da take mishi bayan sun gama waya. Amma Allah bai ƙaddara haka ba, saboda mai afkuwa zai afku. To ƙarshe dai mai afkuwan dai ya riga kuma ya afku, sanadiyyar rashin ɗaukan wancan wayan na matar tasa da bai yi ba. So shi yasa wani zai ce, ka bar mu, ka yi menene zan ce, baka buɗe mana. Eh, ba zan buɗe ba, a bar shi a haka. Mai afkuwa dai ta riga ta afku. Saboda haka idan kai waya da mutum yanzu yanzun nan kuka gama waya, kuma ka ga ya sake kiran ka, to ka ɗauka, baka san wani information ne za a baka ba. Yau ba kowace waya bace ake ƙin ɗauka, tsakani da Allah. So mu kiyaye wannan. Muna fata Allah shi kare mu daga dukkanin sharrin abin halitta. Assalamu alaikum.